To, mutum ne ba za ka fito fili ka ce ba ka son shi ba, sai dai ka faɗa mishi hujjanka na cewa lallai kai ba za ka iya auren wanda ba ɗan mazhaban ku ba saboda zaman lafiya. Ni sunana Salaha Ibrahim. Eh to, gaskiya dai na tashi na ga mahaifana suna yin Shi'a da kuma dangina gabaki ɗaya suna yin Shi'a. Amma wannan ba ita bace hujjata da nake yin Shi'a. Duk da dai mun taso mun ga ana yin ta ne, to da haka dai muka taso muka ga ana yin ta, sai muka ɗaura akan haka har muka zo muka shiga makaranta. To a makaranta ɗin ne dai muka gane lalle wannan Shi'a ita ce hanya madaidaiciya da muke da za mu yi, shine sai muka ɗaura a kai. To ai Shi'a dai, in aka ce Shi'a ana nufin mabiya bayan Imam Ali, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a ranar Gadir: "Man kuntu maulahu fa haza al maulahu, Allahumma wali man walahu wa ali man adahu." Duk wanda na zama jagora a gurin shi, to Ali ma jagoran shi ne. To kaga wannan faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi yasa muke yin Shi'a, mu mabiya bayan Imam Ali ne. Gaskiya ina jin ba daɗi gaskiya, saboda tun farko dai bani mantawa, tun ina primary school haka ina yadda nake ganin ƙananan yara ma da su suna tsangwaman 'yan Shi'a, ballantana ma a ce iyayensu. Da an ce wance 'yar Shi'a ce, sai ka ga a yi ta tsangwamanta, ba a wasa da ita, ba a wannan. Tun ina primary school ma fa kenan. To sai abin yake ɗaure min kai, me yasa ba sa son 'yan Shi'a har haka? To haka dai haka dai har muka fara dai wannan, muka fara girma, har muka canja school haka. To duk abin da ɗaya ne, ba a son 'yan Shi'a. Su kuma dai babban matsalan da hujjansu shine ba sa son 'yan Shi'a saboda 'yan Shi'a suna zagin sahabbai. Kuma wannan gaskiya ba hujja ba ce, saboda mutum baya zaunawa, baya zuwa ya je ya nemi wa'azin, ya ji wa'azin da ake zagin sahabbai ɗin, sai dai ya ce ana zagin sahabbai. Ni dai a nawa shawaran, ya kamata a ce mutum ya je ya duba wa'azin da ake zagin sahabbai kafin ya ce an zagi sahabbai. Idan mutum ya ji ne sai ya ce an yi, amma mutum bai ji ba sai ka ga lallai yana dagewa, ai abin da suke yi kenan, 'yan Shi'a 'yan tada hankali, 'yan me, 'yan me, 'yan me. Gaskiya idan na ji irin maganganun nan bana jin daɗi. Gaskiya zagin sahabbai ya fi ɓata min rai, saboda ai ba a zagin sahabban nan. Shi yasa nake jin ciwo idan aka ce ana zagin sahabbai, alhalin mutum bai je ya ji an zagi sahabban ba ko ba a zaga ba. Tom, ni dai shawarata a nan shine mutum ya riƙa bincike. Kafin mutum ya yanke hukunci ko ya je yana yaɗa maganganu, ya bincika ya gani. Ko me aka gaya maka 'yan Shi'a suna yi, to ka je ka bincika ka gani suna yin ko ba sa yi, amma kada ka ɗaura kai ta yaɗa jita-jita abin da baka ji ba baka gani ba ka ce. Gaskiya a cikin Shi'a abin da ya fi burge ni, bambancin matan 'yan Shi'a da sauran wannan matan, bambancin matan 'yan Shi'a da sauran mata waɗanda ba 'yan Shi'a ba. Sabida za ka ga 'yan Shi'a suna saka complete hijab aksarin sauran mata. Gaskiya wannan abin yana burge ni, yanayin kamun kai da kuma natsuwa da yake bambanta da sauran mata. Gaskiya wannan abin yana burge ni sosai. Eh kam, gaskiya ba gaskiya ba ce, sabida ni na taso tun ina ƙarama ina yin Shi'a. Ba inda bana zuwa, tarurruka kala-kala ina zuwa, ni ban taɓa jin, ban kuma taɓa gani, ban kuma taɓa ganin yarinyar da aka ce an yi mata tare da ita ba, ban taɓa ji ba, ban taɓa gani ba. A'a, bani da shi. Gaskiya ba zan iya ba, sabida ko da a ce shi ya yadda ya ji ya gani ina yin Shi'a, a haka zai aure ni, so dangin shi ba lallai su amshe ni ba. Zan iya fuskantar tsangwama da tsana haka da kyara haka. Gaskiya ba zan iya ba ni ma kwata-kwata. Gwara dai wanda dai mazhabar ku ɗaya da shi, ya san komai, ya san abin da ake yi, ya san abin da ba a yi, sai a zauna lafiya. Ina fahimta kana maganan kamar zaman gidan haya kenan ko? Gaskiya ba daɗi, saboda mutane ba su fahimci Cewa 'yan Shi'a, don wani ma suna ɗaukan 'yan Shi'a kamar kafirai haka. Yani akwai waɗanda na taɓa jin suna cewa ai gwara ma kafirai akan 'yan Shi'a. So kaga babu daɗi hakan, kuna zaune gida ɗaya da mutum, duk abin da ya same ku ma sai dai yayi ta dariya da sauransu dai. Kuma ga yara nan ma, ko a dakan maka yaro saboda an tsane shi ko mai kaɗan yayi sai a wannan ɗin shi. Gaskiya hakan babu daɗi kwata-kwata. Gaskiya ko kaɗan ban taɓa jin daidai da rana ɗaya ba ta taɓa zuwa min in ji ni da ma ba Shi'a nake ba saboda tsanan da mutane suke. To ni tsanan ma da mutane suke nunawa shine nake gane lalle wannan hanya ita ce hanya da ya kamata a ce an bi, saboda mutanen da suke ƙin gaskiya sun fi mutanen da suke son gaskiya yawa. Gaskiya maganar tashin hankali haka dai mutane suke faɗa, amma ɗan Shi'a wanda aka sani da ɗan Shi'a baya tada hankali. Tashin hankalin shine kamar suke cewa wannan mazaharorin da ake yi ana tara hanya. Wannan maganar tara hanya ɗin tana bani matuƙar mamaki sosai, sabida wannan tara hanya ɗin da ake cewa gaskiya tana matuƙar bani mamaki, sabida idan muka fito wala Allah wannan taron maulidi ne ko Ashura ko kuma idan za a wuce na zaman makoki, duk abin da za a yi sai mutum ya duba ya gani. To mutum ma bai ma sani ba, balantana ya duba ya gani, sai ya ce ai kawai shi yayi an tare mishi hanya, alhalin kuma addini ake yi, amma sai ya ce an tare mishi hanya. Gaskiya magana akan ƙin jinin gwamnati ba haka muke ba samsam. Mu to ai mu hasali ma muna bin dokar gwamnati, saboda dama tuntuni an taso ne a ba a san 'yan Shi'a. To wanda ya taso kuma tuntuni ba shi son ɗan Shi'a, to ai kuma irin su ne suke samun irin waɗannan makaman, su ne suke cikin gwamnatin. To kaga wanda ya taso tun yana ƙarami baya son wannan 'yan Shi'a, idan ya tashi zai nemi ya cizguna ma 'yan Shi'a, sai saboda su suna ganin kamar suna yin wani jihadi ne akan a ce sun cizguna ma 'yan Shi'a waɗanda ba sa son sahabbai. Amma mu ba mu ƙi jinin gwamnati ba, kawai mu dai abin da muka sani babu wata gwamnati sai ta Allah. Gaskiya wannan maganan yana da tsayi, amma bari in ɗan taƙaita shi. Idan 'yar Shi'a za ta je gidan biki ko gidan suna ko kuma dai taro dai haka, tana saka complete hijab ɗinta ne. Wani lokaci ma kayan da za a saka a wurin bikin a jaka ake ɗiban su, idan an je can sai a saka. Can ɗin ma hijabi yana gefe, idan an lura maza za su shigo gidan sai ka ga 'yar Shi'a ta saka hijabinta. Balantana ma yanzu duk tarurrukan da ake yi, musamman idan na 'yan Shi'a ne irin su biki ɗin haka, ware gida ake yi daban wanda wani namiji ba zai taɓa shigowa gidan ba, yanda idan aka zo aka cire hijabi za a yi ta sha'ani ne kawai, an tabbata namiji ba zai shigo ba. Amma irin haka idan aka je taron su sauran mutane waɗanda ba 'yan Shi'a ba, to gaskiya sista ba ta kwantar da hankalinta ta cire hijabi ta yi sha'aninta. Ko da ta cire hijabi yana nan kusa da ita, da ta ji wani motsin wani namiji za ta saka hijabinta. Maganan a ce ana cire hijabi in aka je gidan biki ko kuma in za a je gidan biki ba hijabi, gaskiya wannan magana ba haka take ba. Gaskiya wannan magana haka take. Wani wanda ba muharramina ba ko safa ban taɓa zama babu shi ba, ballantana kuma a zo fannin hijabi. Sam, kirana ga matan 'yan Shi'a shine yadda muka taso da tarbiyyar su malam, to mu ɗaura a kai haka, kar mu sake wani abu ya rage mu, ko kama su malam da aka yi, kar mu sake mu saki wani abu mu ce tunda yanzu ba su malam za mu riƙa yin kaza kaza. Gaskiya shawara ta a nan, kar mu saki komai, yanda muka taso da tarbiyyar mu na hijabi, cika hijabi da komai da komai da safa da kiyaye kai, to a ci gaba da yin wannan tarbiyya ɗin irin ta su malam. Shawara ta.